الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا nawa ne ga watan Arabiya? Don ana saɓani da yawa. To kaga ko? To 17 suka ce yau ga watan Rajab, hijira 1444, ya yi daidai da 8 ga watan 2, 2023, a nan Tudun Wada Yamma a cikin garin Gombe, masallacin marigayi Alhaji Abubakar Kawundu da Alhaji Manga, dukansu Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Karkashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris, Allah ya masa rahama. Iyayenmu mata da maza da ƴan uwanmu da suka gabace mu, Allah ya gafarta musu. Sauran jagororinmu daga kan shugaban majalisar malamai ta kasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da dukkan masu taimaka masa a daidaikun wurare, na roƙon Allah kowa Allah ya masa gudunmawa, Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Muna nan a cikin wannan littafi na Tahdhibu Targhib wa Tarhib, hadisi na 223 za mu tashi. Kafin mu fara karatu, muna sake gabatar da ta'aziyya wa makwabtanmu nan da Allah ya yi ɗaya daga cikin 'yan gidan Allah ya karɓi rayuwarsa satin da ya wuce dalilin hatsari. Ya so daga Legas ya zo Kano, a nan kafin ya iso Gombe Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, shaidan da aka bayar a kansa Allah ya tabbatar. Kuma yanzu ma na zo aka ce kuma sirkin gidan ma ya sake rasuwa bayan an yi wancan hidiman kuma da shi shi ma. Muna roƙon Allah shi ma Allah ya masa rahama. Ubangiji ta Allah ka ɗayyaba abun da aka bari, mu kuma Allah ka kyautata namu ƙarshe. Wannan hadisi an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam buniya al-islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an gina musulunci akan ginshikai guda biyar. Ma'ana farko shine tauhidi, shahadati Allah ilaha illallah, mutum ya tabbatar babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Annabi Muhammadu ba dan Allah ba ne, ba jikan Allah ba ne, ba kasko ya faɗo rabi Allah rabi Annabi Muhammadu ba ne. Wannan akida ce ta ƙarya. Ba wahdatul wujudi ba ne, kowa Allah ne. Wannan duk mutum ya tabbatar shi annabi bawan Allah ne. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidi. Manzo Allah shi ne farkon bawa. Ma'ana duk wanda yake cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama, wasu malaman ko fassara ake yi, in an ce abduhu wa rasuluhu sai ce yarjajjansa ne, manzonsa ne. Ba dama wai ka ce manzon Allah bawa. Jama'a, me an laifin an ce manzon Allah bawa? Babu laifi. Shi da kansa ya ce qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidi. Ya ce ma sunan da nafi so ku ce Abdullahi wa rasulu, bawan Allah, manzon Allah. In an ce maka bawan Allah baka faɗi ba. Isa sunayen da Allah ma ya fi so Abdullahi, Abdurrahman, duk ba ana mukan bayan Allah ba ne. To wannan kuskure ne wani ce ai yarjajjen Allah za a ce, ko kuma ya ce maka karkacewa annabi mutum. Ya ce mala'ika ne shi, ya ce a'a, aljani a'a, dabba a'a, Allah a'a, kuma ba mutum ba. Jama'a, akwai wani karamcin da ya fi ɗan adam ne? Walakad karramna bani Adam. Allah ya ce na karrama ɗan adam. Da sai mutum ya ce annabi ba mutum ba ne. To amma annabin kuma Allah ya ce qul innama ana basharun mislukum, ni mutum ne irin ku. Kafiran da suka gabata su suna da hankali. Wala in ata'atum basharan mislakum, suka ce in kuka bi mutum irin ku, kaga su sun yadda annabi mutum ne duk da suna kafircin su. To katon kuskure ne yanzu mutum ya ce maka annabi ba mutum ba ne. To annabi aljani ne? Ha? A wajen ma kuka koyi tsarki, a wajen ma aka koyi alola, ina manzo Allah ya ce ka wanke hannu saboda kana da hannun irin nasa, shaka hanci saboda hancinka irin nashi, wanke fiska, yi shafan kunne, waye shafar kai, wanke wankan janaba ya koya mutane yanda ake sallah, inda za ka yi ruku, za ka yi sujjada, za ka yi menene, saboda kai irin shi ne.
Yana maka ya za a yi bayan gida, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, in mutum ya mutu ya za a yi, saboda kai irin shi ne. Ya koya mutane ga yanda ake sa rawani, saboda inda kai saniya ce, ina rawani zai zauna a kanka? Haka ba zai yi ba. Kaga wani na tabbatar annabi mutum ne. Mun gane ko? To mutum ya yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Sannan wa iqamis salati, ya tsaye da sallah, wa ita'iz zakka, ya ba da zakka, wa hajjil baiti, ya je haji in ya samu dama, wa sami Ramadan, da kuma azumin Ramadan. Wannan Bukhari ya ruwaito shi hadisi na 8, Muslim hadisi na 45, Nasa'i hadisi na 107, Tirmidhi hadisi na 2609. Wa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu qala kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi safar. Mu'adh dan Jabal ya ce ni na kasance tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a halin tafiya. Fa asbahtu yawman qariban minhu wa nahnu nasiru. Sai na waye gari ina dab da shi muna tafiya. Ya ga Mu'azu, wannan yana nuna maka Mu'azu yana yawan yin tafiye-tafiye da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kun ga ko wancan hadisin Mu'azu ne ya kawo. Yace manzon Allah ya rage mun hanya akan jaki. Sai ya ce ya Mu'az, fa qultu labbaika ya Rasulullah. Kaga nan ma ya nuna yana tare da shi ne. Shi Mu'az ibn Jabal yana daga cikin wanda ranar tashin alkiyama za a sanya tutan ilimi a gabansa. Ce na yi kusa da shi muna tafiya. Fa qultu ya Rasulullah. Wannan kuma yake nuna kenan idan mutum yana tafiya da malami ko wani mutum mai muhimmanci, in da a cikin jama'a ne zai samu wata 'yar ƙofa sai ya yi tambaya da wata da ba zai iya a cikin jama'a ba ko kuma kaza ne, zai dan iya dan soka tambayar shi. Mun gane ko? Akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna, ka bani labarin aikin da in ne zai shigar da ni aljanna, wa yubaidni anin nar minan nar, kuma zai nisantar da ni daga wuta. Tambayar gaba ɗaya tana da takaici, amma ka san aikin mai girma ne. Abin da zai kusantar da ni aljanna ya nisantar da ni daga wuta. Kana ji abin da zai kai mutum aljanna yana da sauƙi ne? Abin da nisantar da mutum daga wuta mai sauƙi ne? Sai Annabi qala laqad sa'alta an azimin. Annabi ya ce kai babbar tambaya fa. Wannan tambayan girman ta ya kai. Amma wa innahu la yasirun ala man yassara Allah man yassarahu Allah alaihi. Wannan yana da sauƙi idan Allah ya sauke wa mutum. Ma'ana duk abin da kaga yana da wahala, to sai in Allah bai sauƙaƙe ma ba. Amma in Allah ya sauƙaƙe ma sai ka gan shi da sauƙi. Zuwan nan da yanzu muka yi, aka zo aka cika masallacin nan ana zaune, wani ya takura, wani bai samu ya miƙe ba, wani menene, amma duk da haka shi daɗi yake ji. Taysirun min Allah. Wannan Allah ne ya ga dama ya sauƙaƙe. Idan Allah bai ga dama ba, sai wajen filin ƙwallo ne ana tiya gas, ana kai duka, kana ƙara matsawa. Can aka hore wa mutum. Shi yasa da manzon Allah ya ce kar ku daga hankali, i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa la. Kowa abin da aka halice shi dan shi shi za a sauƙaƙe masa. Yanzu mu wannan aka halice mu dan shi, shi yasa kaga ba ma jin wahala. Mu zo sati mu sake dawa. Yanzu wani ya taso, wani in ka ji anguwansa, Allah inda kafa zai koma, kafin ya koma to ransa sai ya ɓaci. Kuma wani ka in ya koma gobe baccin da za a yi ba zai samu asuba ba, amma ya daure ya zo. Wannan Allah ya sauƙaƙe masa. Na tuna wata shekara da an sa dokar ta ɓaci a nan cikin garin Gombe, sai za a yi ƙwallo. Lokacin tauracen wura wajen garin nan mutane suka dinga zuwa, na cikin garin ma sun je. Aka gama ƙwallo, kowa akan kujerarsa, aka rufe gidan ƙwallo suka kwana, sai gobe aka dawo gida. Shi aka hore musu, shi aka hore musu ga za su iya yi. Kai kuma yanzu inda wani zai biya maka ka shiga, har ya ce maka ga kuɗin cefa ne, zaka ce baka so, ko ba haka ba ne? To nan kuma kuɗin cefa ne nawa aka baka ka zo? To haka duniya take. Yawa, muna roƙon Allah, mun gode maka ko ba iyawanka ba ne. Yau yanzu wani yana son shiriyan ma shedan ya hana shi. Kai kuma wani lokaci sai ka yi kaman zaka bata ma, sai ka fara shirme-shirme, sai kuma ka ga wani abokinka ya mutu, wuf, ka ga mutum a sahun gaba ya sake dawa. Da haka dai ana murzawa yana kan tafarkin daidai din har Allah ya karɓi rayuwarsa. Kaga masha Allah. Sai ya ce amma ga abun, ta'budullaha wala tushrik bi la tushriku bihi shay'a. Ka bautata ma Allah, kada ka yi shirka da shi da komi. Wa tuqimus salata, ka tsaye da sallah, wa tu'ti zakata, ka ba da zakka in ya kai zakka, wa tasumu ramadana, wa tahujjul baita. Ma'ana in kai wannan shikenan zaka shiga, zaka samu kusanci aljanna, zaka nisanci wuta. Wannan hadisin Imamu Ahmad ya rawaito a cikin juz'in sa na 5, hadisi na 231, Tirmidhi hadisi na 2616, Wa sahahahu wan Nasa'i a cikin juz'i na 1, hadisi na 234. Ibn Majah ya rawaito hadisi na 3973. Wa an Abi Ayyub radiyallahu anhu anna rajulan qala lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Abu Ayyub ya ce wani mutum ya ce wa Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, akhbirni bi amalin yudkhilni aljanna. Ma'ana nan an ambaci waye ba ne. Wakila nan ma ana cewa dai watan Mu'az bin Jabal din ne. Nan kaban labari akan aikin da zai kai ni aljanna, ba a ce wai ba'iduni anin nar ba, domin duk abin da ya kusantar da kai ya shigar da kai aljanna, to ya nisantar da kai daga wuta. Ko in aka ce wane yana wuta, ba sai an ce maka baya aljanna ba. Qala ta'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa tuqimu salata wa tu'ti zakata wa tasilu rahima. Sai ka sada zumunci. Ma'ana yanzu in kun lura a nan, daga tauhidi sai sallah sai zakka sai zumunci. Amma can tauhidi, sallah, zakka, azumi, hajji. Ma'ana duk waɗannan suna daga cikin abin da an kawo zumunci ne saboda ahammiya na zumunci. Zumunci kuwa ba sai wanda kake da dangi na jini da shi ba, har da ɗan uwa na addini, duk zumunci ya shiga ciki. Allah ya ba mu ikon sadarwa. Wannan hadisin Bukhari ya rawaito, hadisi na 1396, Muslim hadisi na 13. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna a'rabiyan ata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fa qala ya Rasulullah. Abu Hurairah ya ce wani balarabin kauye ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya manzon Allah, dulluni ala amalin, nuna min wani aiki, idza amiltuhu dakaltul janna, in na yi aikin zan shiga aljanna. Ma'ana kaga tambaya ne wato takaitacciya amma da take da faɗin amfani. Qala ta'budullaha la tushriku bihi shay'a. Ka lura da duk waɗannan hadisan, duk abin da ake farawa da shi dai, me yasa? Idan ka riƙe aqida mai kyau, nan ne sallah za ta zauna, nan ne azumi zai zauna, nan ne hajji zai zauna, nan ne zumunci zai zauna. Baka da aqida, baka da sallah, baka da azumi, ba duk baka da su. Kana ma wahalar da kanka ne kawai. Mun gane ko? Ba tauhidi, Allah ko kai kafi kowa iya sallah a duniya, kai a banza. Shi yasa duk girman sallah, kalmar shahada ta fita. Duk girman sallar nan da kake gani, kalmar shahada ta fita. Domin an samu inda suka yi kalmar shahada ba su yi sallah ba sun shiga aljanna. Amma ba wanda kawai ya rungumi sallah ba kalmar shahada ya shiga aljanna. Zai yiwu? To ita kalmar shahada in mutum ya yi ta lokaci ya ƙure ma ya yi a banza. Fir'auna ma bai yi ba ne? Lokaci ba ne ya ƙure mar ba? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ya ce masa kama kara, Allah ya kashi ga wuta. To amma mutane da yawa sai suna ɗaukan tauhidi kamar abu ne mai sauƙi. In da mutane tauhidi, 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 kuma kowa sai na ga kamar tauhidi, kamar yanzu an ce yanda za a ce za a yi muhadara akan tauhidi, mutane ba su je ba, sai yan kaɗan, saboda suna ga kawai sun gama da wannan, ko ba su gama da shi ba, ba a yi komi ba ma. Annabawa har suka mutu maganar tauhidi suke. Kuma annabi sai da wajen shekara 13 tun rigimar tauhidi ake, shekara 10 duk komai ya shigo, har yaƙi, har idi, har waye, zakka ba duk suka shigo. Don wannan in tauhidi ya samu, wa'annan kan za su biyo. Amma ba tauhidi ba abin da zai biyo. Shi yasa na ba ku assignment, ku je ku duba duk ƙasa, duk gari, duk jiha, idan tauhidi ya kafu da ƙarfi a wurin, to za ka ga musulunci yana motsi. Amma komin yawan musulmai, idan 'yan bidi'a ne babu tauhidi a wurin, to ka je ka gani, za ka ga yawansu bola ce kawai, babin da za su yi. Kuma za ka ga waɗanda ba musulmai sun rena su, fa ruwansu da su. Isa duk kafiran duniya wanda suke jin tsoro a duniya cewa ai waɗannan ba wahabiyawa ne. Ma'ana kana bin aqidan Muhammad ibn Abdul Wahhab, shine tsantsar bin tafarkin tauhidi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce wahabiyawa ne, wasu ne masu zafin kai, saboda shi ba za a taba addini sai ya shiru ba. Amma wasu masu bid'a, a'a, ba ruwansu. Yasa in kun lura, nan Najeriya na daga cikin sauƙin da muka samu, addini ya karɓu da yawa. Yanzu ku koma irin Senegal, irin Mali, irin wasu wuraren, irin Kamaru da wasu wuraren, dukansu renon France ne. Faransa kuma daman duk wata tsiya Da ka sani da aka cusa wa musulunci, mafi rinjayensa daga Faransa ne. Shi yasa sun samu wurare da dama, hatta a wurin manya-manyan shehunnai za ka samu, in kana bin littattafan za ka samu sun samu faka a wurinsu. To wannan yasa sunna ta ƙi yin ƙarfi a wajen su. Kuma in dai baka layin ahlus sunna, to ba su da kes da kai. Wani ya taɓa faɗin wani labari, ya ce sun zo a wata ƙasa suna tafiya, da aka gansu da simman musulunci sai ana ta bin su, ana samu su ido, nan ko 'yan ta'adda ne. Sai ya ce abokinsa, "Na gane mu ake bi." Ya suka shiga wajen cin abinci, suka shiga ci a kawo abinci, zai ce a kawo masa giya, ni ma a kawo mu. Yana aka ajiye wannan giya, aka ajiye, suka zo aka ɗan lalleka ca mu tafi kawai nan ka an gama da su. Ya ce kuma daman su ba sha za su, suka ci abincin su suka tashi suka yi gaba. Saboda su in suka ga musulmi yana shan giya, sun san wannan ba zai kishi musulunci ba. In suka ga musulmi ya buɗe harkokin zina, sun san ba zai kishi musulunci ba. In suka ga musulmi ya yi kaza, ba zai kishi musulunci ba. To wannan bai dame su ba. Wa ya dame su? Tsayayye. To Allah Ubangiji ya taimake mu. Wa tuqimu salata al-maktuba, maka tsaye da sallah ta wajibi, ma'ana salloli guda biyar da Allah ya wajabta. Wa tu'ti zakata al-mafruḍa, ka ba da zakka da Allah ya farlanta ma a cikin dukiyarka. Zakkan nan daga ta kuɗi da ta dabbobi da ta amfanin gona da ta rikazi da zakka ma'adani, duka waɗannan ana zakka akan su. Wa tasumu Ramadan, kai azumin Ramadan. Qala wallazi nafsi biyadihi la azidu ala hadha wala anqusu minhu. Sai ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, wallahi ba zan ƙara daga kan wannan ba, ba zan rage ba. Ma'ana ni zan riƙe tauhidi gam, zan yi sallolin farilla, amma ba ruwana da raka'atan alfajiri, ba ruwana da salatu duha, ba ruwana da sunanun rawati, ba ruwana da shafa'i balle wutiri, na ruwan shi da su. Zan ba da zakka ta farilla, ba ruwana da wata sadaka ne. Zan yi azumin Ramadan, sittu Shawwal a a, yawmu Arafa a a, tasu'a, Ashura a a, salasatun min kulli shaharin a a, yawmul khamis wa yawmul ithnaini a a, ma da zai Ramadan. Shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, falamma walla qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, da ya tashi ya juya baya yana tafiya, sai manzon Allah ya ce man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli aljanna falyanzur ila hadha. Duk wanda yake so ya ga dan aljanna yana tafiya, to ya kalli wannan. Kenan ma'ana da farilla zalla ana iya shiga aljanna, sai dai a ce kana da ganganci. Kun bayyanta? Akwai ganganci, ka ce sallan farilla kaɗai za ka yi, ka ce iya zakka kaɗai za ka yi, iya azumin Ramadan kaɗai za ka yi, to wannan gangancin ka ya kai ganganci. Domin me? Yanzu yanda zamanin ne ya ruɗe jama'a, mutane suna ruɗe, ya farillan namu take? Yanzu aka yi wasa ba sai wani ya shiga ana sallah yana gani ATM mashi a gabansa ba? Eh, wani na sallarsa za ta yi da kyau wanda ya kamata. Wani yana tunanin kaza, wani yana tunanin kaza, wani yana tunanin kaza. Dole farilla za ta samu gibi jama'a. Azumin Ramadan, an ɗau azumi an ini surutu a majalisa, lada nawa aka kwashe ma'ana? To ka ce ba ruwanka da nafila, kenan na nafilan yana da rana, shi za a tausaya ma ranar tashin alƙiyama a ɗauko a cikita. Ina fata mun gane. Amma dai ana nuna da aikin farilla kaɗai mutum yana iya shiga aljanna, duk da cewa aikin farilla ba kaɗai ba ne. Wannan hadisin Bukhari ne ya ruwaito, hadisi na 1397, Muslim hadisi na 14. Wa an Jarir bin Abdullahi radiyallahu anhu qala bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala iqamis salati wa ita'iz zakati wan nushi li kulli muslim. Jarir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, ya ce na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mubaya'a ala iqamis salah, akan tsaye da sallah. Ce ya manzon Allah, na ma mubaya'a. Shi manzon Allah za a masa mubaya'a zuwa ake a ɗora hannu haka, ma'ana na yi mubaya'a. Amma mutum biyu ne manzon Allah baya yadda su ɗora hannu san an zo mubaya'a, da mace da kuturu. Idan kuturu ya zo sai manzon Allah ce yalla bai, mun karɓi mubaya'ar ka. Haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, mubaya karɓan hannun mace. Isa ya ce in kaga kuturu ka gudu kamar yadda zaka gudu wa zaki.
Saboda in mutum bai kai shekara 40 ban yana mu'amala da kuturu, shi ma zai iya nadewa. Kuma duk wanda ya kai shekara 40, ko shi yake ko ɗuran kunu, ko shi yake ma buroshi, insha Allah ta'ala babu da zai same ka. Gane ko? Duk shekaru 40 manyan shekaru ne. Da haka Allah ya kare mu. Duk da cewa yanzu ai alhamdulillah a Najeriya an kashe kuturta ma. Ko? An kashe ta. A yana ga yanzu ma'aikatan lafiya yanzu in ka kawo kuturu ma in ka wasa sai an ma kyauta ai. Eh, ina za ka same shi? Sai dai wanda daman ya riga ya tsufa da ita. Amma yanzu dai sabo a taso, Allah ya taimake mu, Allah ya kashe ta ta sanadiyan aikin da likitoci suka yi, masana suka yi, ko ba haka ba? Allah ya kara mana lafiya gaba da. Wa ita'iz zaka, na masa mubaya'a zan ba da zakka. Wan nushi li kulli muslim, zan yi nasiha ba tozartawa ba, ba tozartarwa ba ga kowane musulmi. Ma'ana akwai abin da ake ce masa at-ta'anib. At-ta'anib shine ka zo ka fantsama wa mutum. Na san wane yana laifi, kowa ya san yana yi. Yanzu ina karatun da sai in dube shi, in nuna shi, in ce laifi kaza yake wannan. Wannan ba nasiha bace. Sunanta at-ta'anib. An hana wannan. In kira shi man gefe ko in kira shi ta waya in ce kaza da kake ɗin nan bai dace ba. Amma in laifi ne wanda ya shafi kowa, ko da wani yana yi, ba a kira suna ba, siffar laifi ne kawai, shikenan wannan ba wani damuwa. Amma nan ma kar ya zama wani mutum ɗaya ne ya shahara da shi da niyan a fantsama a cikin jama'a, kowa yana kallon ai da wani ake. Nan ma kar a yi haka. Amma kun ga ai ba za a daina wa'azi akan laifi ba. Amma dai in ka ga mutum yana yi, ka kira shi ka gaya masa. Duk wanda ka kira shi daga kai sai shi, kai zai mutunta wannan magana fiye da ka fantsama mar cikin jama'a. Ina fata mun gane. Da haka mai fantsama a cikin jama'a ba nasiha yake ba. Yawwa, Allah ya sauke. Da haka kenan ana nasiha ga kowane musulmi. Kuma kar ka ji an ce nasiha ga kowane musulmi, kowa akwai wanda yake masa nasiha. Ko ba haka ba jama'a? Yanzu idan ka ga babanka yana wani laifi, in ka ga za ka yi masa nasiha sai kamar. Amma in ka san in ka masa zai tunzura, ka samu wani abokinsa, dan Allah karkace ni nai, ni na gaya maka, amma gaskiya ga abu kaza da kaza da yake yi, ina ga kai in ka masa nasiha zai ji. Wannan kayi abu mai kyau kenan. Amma yanzu abokinka za ka yi mar nasiha. Daga wani dattijo a unguwanku kaga kai yaro ne, sai ka samu wani dattijo kamar sa ko limami a unguwanku. Ni fa na ga kaza kaza da wani yake laifi ne ko zubar da mutunci ne, don Allah ka kira shi ka masa nasiha ba tare da kace ni na gaya mar ba. Sai ya masa, ka samu lada, ya samu lada, shi ma wancan an kuɓutar da shi. Ina fatan mun gane. Ko mamarka ne ka ce an ci ayi nasiha, ya mama wallahi abin da kike nan ba daidai ba ne, to wannan ba nasiha ba ne. Mama abin da kike ba daidai ba ne. Ai ka gan ana maganar nasiha, annabin Allah akwai sama da shi? Amma Annabi Ibrahim ya yi wa babansa nasiha mai zafi ne. Ya abati la ta'budu shaytan. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Ya abati kaza, ya baba i kaza, i kaza, i kaza, i kaza. Cikin nitsuwa. Baban ransa ya ɓaci ya ce da wa kake, ni kake zuwa kake wa'azi? Bai ce eh kai din ba ne Allah ya aiko ni. Kala salamun alaika. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai mahaifina. Inda ka kisa astaghfiru laka rabbi, duk da haka ubangijin da ya ce in maka wa'azin sai na ce dan Allah ya taimake, dan girman sa ya gafarta ma, innahu kana fi hafiya. Ka ce ni kuma zaka jefe ni, ka kore ni daga garin nan, to ba sai ka kore ni ba, wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah. Kai haƙuri, zan tattara nawa nawa in bar gidan nan. Abinda kuke bauta ba Allah ba zan bashi. Amma in na fita wa ad'u rabbi, zan ci gaba da roƙon Ubangiji na, asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Kuma tabbas in na roƙi Ubangiji na ba zai tabar da ni ba. Sai Allah kuma ya masa sakamako. Falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi wa habna lahu ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Da ya tafi sai Allah ya bashi da Ishaqa, ya bashi Yaqub, kuma sai Allah ya ce duk ƴaƴan naka ma sun zama annabawa. Akwai daɗin da yafi kai annabi ƴaƴanka biyu annabawa? Ba tun daga nan kaga ƴan aljanna guda uku suna tsaye ba kenan. Kai annabi ƴaƴanka biyu annabawa, ka san ai a lahira ma kuna tare. Ba masa tukuici ba jama'a, yayi rashin kunya kenan. Wani wai za a raba gado a gidansu, mamarsa tana cewa ita wallahi ba ta son raba gado nan, ko za ki mutu sai an raba, haƙƙin Allah ne. Tabbas Allah ne ya ce a raba, amma ko za ki mutu sai an raba, wannan ko ba tarbiyya ba ne. Kun gane ko? Ina kai ina faɗin wannan magana, kai yanzu har ka kai mamarka ko za ki mutu, da ta mutun da ba ka yanzu. Eh, da ta mutu tun tana riya ta gida baka zo ba ai.
Ashe kai kam sai dai lallabi. Na fata jama'a mun gane wannan. Allah Ubangiji ya datar da mu. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito, hadisi na 57, Muslim hadisi na 56, Abu Dauda hadisi na 4945, Nasa'i a juz'i na 7 hadisi na 152. Mun gama da wannan, sai at-tarhibu min man'i zakati, watan tsoritarwa akan waɗanda suke kin ba da zakka. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma min sahibi dhahabin wala fidda la yu'addi minha haqqaha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu wani ma'abocin zinariya ko azurfa da baya ba da haƙƙin Allah, illa idza kana yawmul qiyamah, face in an yi tashin alƙiyama, suffihat lahu safa'ihu min nari, za a mai da su wasu ƙananan duwatsu ko tiles tiles na wutar jahannama. In an ce safa'ih, su ne irin duwatsu da ake mannawa ake adon gida da su. Ko yanzu mu ce wannan tile, duk da cewa Balarabe yana cewa tile balat, amma dai su ne, tunda wancan din abun nan ne ai. Yanzu wannan ne ai, wannan yanzu zamani ne ya kawo shi, wancan kuma tun da can ana yi. To irin waɗannan tile tile ɗin su ne za a sa su na baƙin ƙarfe, in an ƙona su a jahannama sai su ma sun koma wuta. Duk kuɗin da ya tara, naira biyar biyar, ashirin ashirin, waye waye, duk su za a tara, dala waye waye, duk waɗannan haka za a tara su a mai da su a yi canji. Idan an yi wannan, fa'uhmiya alaiha fi nari jahannam, sai a ziga zigin su a wutar jahannama, a ƙona a ƙona a wutar jahannama. Fayukwa biha jambuhu, ya zo ana masa lalas, ana ɗanɗana masa a gefensa, wa jabinuhu, da goshi a ɗanɗana mar, wa zaharuhu, da gadon baya. Kamar ayar dai da muka karanta, alladhina ko innal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna, wal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Me yasa aka keɓance waɗannan abubuwa? Idan mutum nan gefensa in ya koshi ba ya ga yana haɗa tumbi ba, ya ci farfesu, ya ci waye, ya ci waye, ya ci, sai a ɗanɗana a wannan wajen. Goshi yana yalƙi, fiska ta yi kyau ko, sai a ɗanɗana ana. Ya juya baya yana rena talakawa ko, sai a ɗanɗana ana. Kullama baradat, duk lokacin da ka san idan yanzu ƙarfe ka sa shi a wuta, zaka ga in ka ciro shi ma ya koma kaman gaushi. To man ka lura suka dan da ke canji ma sai ga yana kalan karfen sa, duk da yana da zafi amma ya abu nan. To idan aka manna musu a jikin su, kullama barada, in ta dan yi sanyi, uidat lahu, sai a sake dawo da shi cikin wutar jahannama, fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, a wani yini da gwargwadonsa shekara 50,000. Haka za a dinga yi. Wannan fa ba a yi hisabi ba. Ba a yi hisabi, wannan filin alkiyama ne za a yi. Daman kun san za a yi hisabi shekara 50,000 ko? Menene aya ta ce? Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi lil kafirin laysa lahu dafi min Allah dhil ma'arij ta'ruju al mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Duk wanda ba aljanna zai shiga ba zai ga an yi shekara 50,000 ana hisabi. Amma dan aljanna kuma hisabi da zai gani kaman daga 7 na safe da zuwa 12 rana. Dan kailula ma 'yan aljanna a gidan aljanna za su yi. Kailula kuma shine irin baccin da ake bayan 12 ko bayan azahar. Shine baccin da manzon Allah ya ba da umarnin ayi. Aqilu fa inna shaytana la ku yi baccin kailula, shaydan baya yi. Irin 12 na kaɗan huta, irin bayan azahar kaɗan yi bacci, yana sa mutum da daddare iya qiyamul laili. Wannan baccin manzon Allah ya ce shaydan baya yi, amma duk sauran bacci tare da shaydan kuke. Amma wannan shaidan baya yin wannan. Munafikin yana can yana duti, sai je ya kare ta can. Mun gane ko? To yan aljanna su kafin ka ankara za su ga kawai an yi an gama, amma dan wuta shekara 50,000 kai. Hatta yuqda bainal ibadi, har a gama hukunci. Ma'ana wannan fa tukuna ba bai san ina ne makomarsa ba.
Fayura ko fayara sabilahu ko fayura sabiluhu imma ila aljanna, daga nan a nuna masa hanyarsa, makomarsa, ko dai aljanna, wa imma ila nar, ko wuta. Ma'ana in an masa wannan horon, in Allah ya ga dama saboda aƙidarsa da wani abunsa, sai a kai shi aljanna. Ma'ana an yi hisabi, ko kuma wannan somin taɓi ne, kunnen kenan, jakin na baya. Ka san ya sha wuya ko? Kila ya Rasulallah, sahabbai suka fara tsorita, ya manzon Allah, fal iblu, kaga dukiyar da suke da ita kenan. Ya manzon Allah, wanda yake da raƙuma fa? Qala wala sahibi ibilin, ya ce ba wanda kuma yana da raƙuma, la yu'addi minha haqqaha, baya ba da zakka. Wa min haqqiha, na daga haƙƙin raƙumi, halbuha ko halabuha, halbuha yawma ya karye, in yi suka ba za a ci zafi ba. Kaga in ƙaho ya karye kaman daga nan, ba zai suka da za a ji zafi ba. Ma'ana da cikakken ƙaho mai tsini mai dafi irin na lahira. Haka awaki, haka abin nan. Tantahuhu bi quruniha, suna sukansa da ƙahonsu. Sun samu ƙaho, a samu kansa su caka, samu ciki, cinya, ƙafa, baki, hanci. Wa tata'uhu bi azlafiha, suna taka shi da kofatonsu. Kaga su sai aka ce azlab, saboda kaga ai su kofato suke da shi. Yanzu abin da zai baka maki, kaga taure kawai da zaka zo ka an yi zo ya taka ka da kofato sai ka ji zafi. Kada taure ba wani nauyi ne da shi ba. To in bujimi zo ya taka kafa, baka sha ganin wanda bujimi ya sama da shi ya doka ba, wani daga ya doka shi sai lahira. To can za su taru a kansa ne ko ba zai mutu ba. To haka za a ta yi. Kullama marra alaihi awwaluha, duk lokacin da na farko ya wuce, rudda alaihi akhiruha, sai na ƙarshe su dawo. Ana haka za a ta yi, suna zagawa suna take shi. Shi ma fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, a wani yini gurgudun sa shekara 50,000, hatta yuqda bainal ibad, har a gama hukunci. Fa yura sabiluhu imma ila aljanna wa imma ila an-nar. Daga nan shi ma ko aljanna ko wuta. Nana in yana da wani abin da zai iya kai shi aljanna da rahamar Allah, sai a kai shi. Allah ka tsare mu. Kai, kila ya Rasulullah, fal khailu, ya manzo Allah, doki fa? Kaga ko ya fara nisa. Ya Rasulullah, doki fa? Qala al khailu salasatun, manzo Allah ya ce dawakai kashi uku ne. Hiya li rajulin wizrun, akwai wanda in ya riƙe doki kullun ana rubuta masa zunubi, ya janyo kansa rikici. Ko dokin da in ka riƙe shi to kai kan kana cikin zunubi kawai. To nan ku yadda da ya haƙuri fa, haka ta zo abun ne bayan da za a yi. Wa hiya li rajulin sitrun, wani kuma in ya riƙe doki ya zama kariya da sutura ma kansa, mata ya riƙe mutuncinsa kenan. Biyu kenan ko? Wa hiya li rajulin ajar, akwai wanda in ya riƙe doki shi kuma lada yake samu. To sai kowa ya ji a ina yake daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba daga wurin ma ni fassarawa kawai zan yi. Fa amma allati lahu wizrun, amma wanda in ya riƙe doki kullun yana cikin zunubi. Fa rajulun rabataha riya'an wa fakhra, wanda ya zo ya daure doki dan riya dan alfahari. Kai kaga doki na kuwa, duk anguwan nan akwai doki irin nawa ne? Habba, dube shi, waye kai doki kamar nawa? To wannan doki ya zama masa zunubi, yana ƙara ciyar da shi, ana ƙara loda mar zunubi. To ta yadda zai samu sauƙi shine a ƙarshe wani wa'an li ahlil islam, idan ya zama ya riƙe shi ne ya zama mugunta da tanadi ga musulmai. Ma'ana wanda ya riƙe shi yana tirka shi don ya zama zai je yaƙi musulmi. Wancan na farkon shi ma in mutum ya riƙe shi zunubi ne, wannan kuma wanda ya riƙe doki shi ma don abun nan zunubi ne. To yanzu in kace mota ma haka ne, wanda ya kera jirgi na alfahari da menene, ya sayi mota don alfahari, mashin na alfahari da menene, duk layin su ɗaya da wannan abun hawa ne ai. To fahiya lahu wizrun, wannan ta zama masa zunubi.
A wajen Allah ranar tashin alkiyama. Wa amma allati lahu sitrun, amma wanda ta zama masa sitira da kare mutunci, fa rajulun rabataha fi sabilillah, mutumin da ya daure ta dan Allah, an ce fi sabilillahi ne, summa lam yansa haqqallahi fi zuhuriha, bai manta haƙƙin Allah ba a bayanta, ma'ana yana hawa yana zuwa aikin Allah da shi. Mun gane ko? Mashin ɗinka kana zuwa ta'alim, kana zuwa wa'azi, kana zuwa meeting, kana zuwa kasuwancinka, kana zuwa wajen sana'a, kana zuwa gona, a to wannan shikenan ta zama maka sitrun kenan. Mun fahimta? Bai manta wannan ba, bai manta haƙƙin Allah ba. Ashe duk wanda ya abun hawa akwai haƙƙin zuwa wajen ɗaukaka addinin Allah a abun hawansa. Mun gane? Wala riqabiha, bai manta haƙƙin wuyanta ba, ma'ana shine in ta abin da zai cutar da ita ya kare, abin da zai zama ta amfani ya mata, shine riqabiha. Wata ita ma tana da haƙƙi, yana bata haƙƙinta. Kada zo ya daure baya bata abinci, bai bata haƙƙinta ba. In yayi wannan, to in mutum yayi wannan, to fahiya lahu sitrun. Wa amma allati lahu ajar, amma wanda dokinsa ya zama kullun lada yake samu, farajulun rabataha fi sabilillah, ya daura dokinsa ya ajiye ta fi sabilillah li ahli islam, dan ya zama aikin ta kawai aikin musulunci, kamar dai motan wa'azi da aka saya ba ta da aiki sai zuwa aikin addini. Fi marjin, a wani wajen da ciyawa ke tsirowa, aw rawdatin, ko wani dausayi. Fama akalat min zalikal marji, ba za ta ci ba daga wannan wajen da ciyawa ke tsirowa, awin rawdati, ko wannan dausayi, min shay'in, wani abu cikin waɗannan wurare guda biyu, illa kutiba lahu adada ma akalat hasanatun, duk abin da ta ci sai an rubuta masa lada. Motan wa'azi duk takun da ta yi sai an rubuta muku lada. In gane? Shi yasa sai da Allah ya rantse da wal adiyati dabha fal muriyati qadha. Allah sai da ya rantse da dawakai masu kyasta wuta suna kukan ciki don isar da sabon Allah. Za ka kaga mota salansa ya ɗau zafi, ana fesa wuta, ana kira a za a tafi wurin wa'azi, kaman kai ka ce Allah ya rantse da wannan mota. Kun gane ko? Dan shi ma jihadi. Haka kuma ba ita ba, duk wata mota da ta zama ita ma irin wannan siyaki da ba. Mun gane wannan? Duk takun da ta sai ka samu lada. Haka kai kake kayi, amma kuma kana samun lada. Wa kutiba lahu adada awrasiha wa abwaliha hasanatun, duk yawan kashin da dokin nan yayi, duk yawan fitsarin da yayi, sai an rubuta mutum lada. Duk yawan man da ta zuƙa sai an baka yawan wannan man, yawan ladan wannan. Wala taqta'u tiwalaha fastannat sharafan aw sharafaini, kuma ba za ta ja igiyanta ba, ɗan igiyan da aka ɗaure an mata ɗan igiya tana tafiya tana kiwo. Fashtannat sharafan, ta ɗan hau kan tudu ɗaya, au sharafaini, ko tudu biyu, ta ɗan tafi haka, ta ɗan hau tana ɗan zaga tana kiwo, ta je ta dawo. Ɗan wannan takun da take tana jan igiya, wannan ma illa kutiba lahu adadu athariha, takun da ta yin Allah yana irgawa ana rubutawa. Wa aurasiha, zagayawan da ta yi bayan ta ci abincin tana kashi, hasanatu, sai an rubuta mutum lada. Wala marra biha sahibuha ala naharin, idan mai shi ya kunce ta ya kawo ta bakin ruwa, fasharibat minhu, sai ta sha ruwan. Lagireto aka zuba wa ruwa, aka tsaya aka sake cewa mu ƙara sa mai, aka zuba. Wala yuridu an yasqiyaha, wato baya, wato duk lokacin da ya nufin ya shayar da ita ruwa, ka illa kataballahu lahu ta'ala lahu wa illa kataballahu ta'ala lahu adada ma sharibat hasanat, duk yawan ruwan da ta sha sai an rubuta lada, yawan kilomitas da ta ja sai an rubuta lada. Kuma wannan ba alheri ba. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka da ka kama wannan zamani. Wannan zamanin ba mu yi asara ba, zamanin gold ne, zamanin gold ne. Allah muna roƙonka kada abu ya rushe akan mu ya Allah. Allah kada ka mana wannan jarrabawa. Qila ya Rasulullah fal humur, kace ya Rasulullah, manzo Allah, jakuna fa. Qala ma anzala alayya fil humuri illa hadhihi al ayatul fadhatul jami'a. Ni ba a saukar mun komai akan jaki ba sai wannan aya ita kadai da ta tattaro komai.
Ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk wanda ya aikin alheri, ma'ana da jakinsa da kekensa, kun gane ko, da nafe ɗinsa da waye da waye, zai gan shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda ya da jakinsa da waye da waye na sharri zai gan shi. Kenan jaki ma wanda ya bi da shi tafarkin daidai zai samu lada, wanda ya bi da shi tafarkin banza ya shiga uku. Wannan hadisin Bukhari ne ya ruwaito, hadisi na 1402. Muslim ma ya ruwaito shi, hadisi na 987. Lafzu lahu wan Nasa'i, juz'i na 2, hadisi na 12. Nan ma muktasaran ya kawo hadisin ne a taƙaice. To lokaci ya riga yayi, za mu tsaya. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu sati mai zuwa, za mu ci gaba. Amin, amin, sha. Eh, to shikenan. To assalamu alaikum warahmatullahi. Kafin abu nan, wani ya ce Allah ya saka da alheri, kawai dai a bashi haka ko. Ya ce ina tambaya ne, ni ne nake yin aikin gwamnati, ana biya na albashi, amma ina amfani da takarda na bogi, ma'ana fake result kenan. Yaya matsayin abin da nake ci? To ai ita tambayan ta kama fake ne, tambayar ma kanta fake ne ai ko? Kuma yanzu ina gudun kana baka amsa ka ce na baka fake amsa ko? Yanzu kana jin mai tambayan nan, in ka ce masa ya daina, ya za ka yi da shi? Eh, ai kafin ai ya kamata a yi wannan tambayar, ko ba haka ba jama'a? Shi kansa mai tambayan nan ya san abin da yake ai ba daidai ba ne, ko jama'a daidai ne? Shi kansa mai ya san ba daidai ba ne. Wannan tambayar kawai ya so ya tsokane ni ne kawai. Yawa, amma shi ma kansa ya san tambayar fake ce ita ma. Yawa, don haka Allah ya sauke. Allah ya kiyaye. Na'am. Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Subhanallah. Allahu akbar. Wanda suka rasu Allah ya sa sun yi shahada. Kuma wannan Allah ya raya su, Allah ya ba su lafiya. Allah ya fitar da shi shi ma Allah ya masa mafita a wannan jarabawa da yake ciki. Na'am, shikenan ko kuwa ko wani? To Allah Ubangiji ya yi masa, Allah ya yi masa, Allah ya tashi kafaɗunsa. La ba'asa tahurun insha Allah. As'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfihi. La ba shi lafiya da sauran marasa lafiyar mu gaba ɗaya. Shikenan ko? To sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli. Duk wanda bayan aka gama karatu mutum yana da abin da yake da munasaba da karatu, ba a hana shi ba. Rabbana, amma in Allah kai mu sati mai zuwa kenan. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allah muna roƙon ka biya mana bukatun mu duniya da lahira na alkhairi. Duk abin da yake damuwa ne Allah ya tsare mu. Ya Allah, da matsalan da ake fama da shi na harkar kuɗi a ƙasar nan, Allah ka kawo mafita. Zaɓe da yake tunkarar mu, Allah ka za a mana shugabanni masu nagarta. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ƴan uwanmu suke da buƙatu daban-daban na alheri, Allah ya biya musu. Duk wanda yake neman tsari, Allah ya tsare shi. Marasa lafiya, Allah Ubangiji ka ba su lafiya. Yanda suke shigan matsaloli, Allah ka fidda mu gaba ɗaya. Ubangiji Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka ƙara mana ƙaunan juna da son juna. Allah ka haɗa fiskokin mu a gidan aljanna firdausi da rahamarka. Wannan bawan Allah makwabcinmu da Allah ya karɓi rayuwarsa, da shi wanda ya rasu shi ma a kwanan nan, duka Allah ya musu rahama. Allah ya lulluɓe su da rahamarsa. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.